A Hausa fim fa gabaki ɗaya a kaso 100 wanda suke ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su fi mutum biyar ba ko shida. Duka Hausa fim, na challenge ɗinka.
Tambaya ɗaya fa aka yi muku fa, tambaya ɗaya ce fa aka ce meye sana'ar shi kawai aka tambaya. Amma kowa sai faɗo. To duk wannan abin da kake lissafowa kake cewa siya ya siya, da me ya siya? Sana'ar me yake ya siya?
Mu dole ba yadda za a taɓa mun yayana in tsaya in ƙyale mutum, wallahi bai kai ba.
Kuma na challenge ɗinku, Adamu Zango, ka fito ba hayaniya ka ce ka rantse da Allah baka taɓa zina da 'yan matan da kake kawo su ba. Ka rantse da Qur'ani kamar yadda ka ce baka taɓa luwaɗi ba.
Ibi kucan ba fa shi ka zo man barata ya aka ba shi, taimako yake yi ma mutane. Dan ya ba da taimako turu hannun Aminu, ba ma Aminu kaɗai Ibi Kucin yake ba ma taimako ya taimaka ma mutane ba. Mutane da dama, wasu su dai a private, ba sa zuwa su nuna ne a social media. Kowa mutane daban-daban, amma kuma ka fito kana ta wasu maganganu.
A ina ƙananan ƙadangaru da suke cewa Aminu J Town ba shi da sana'a, ya fito ya faɗa sana'arsa? To ni ne Ahmad na Madina, ɗan garin Jos, haifaffen ɗan Jos. Ku bi ni zan lissafa muku sana'o'in Aminu J Town, kuma zan faɗa muku ɓarnan da Adamu Zango yake yi da ɓarnan da Horo ɗan Mama yake yi. So bari fara da Adamu Zango. Adamu Zango, ka ce wai kai kana taimakon, ka taimaka ma, ka ba da scholarship na miliyan 47. Wallahi ƙarya kake. Kuma in akwai wanda ka taimaka ma, ka fito fili ka faɗa ka ce wani ne, shi ma ya fito ya ce kaza. Kai ma baka gama makarantar ba, laron ta kai fa na Jos. Kuma Adamu Zango, ni last rabuwa na da kai shine a Lagos 2019, ending of 2019. Ka je Alaba, mun yi yawo da kai na gidajen gala. Ka san mai one time show, mun yi zagaye lokacin da ka je kai da Momee Gombe. Momee Gombe Muharrama ka ce kusan kwana 40 akai ana zagaye zagaye Muharrama ka ce. Kuma Adamu Zango, ina challenge ɗinka, tun da ka fara waƙa ka faɗa namijin da ka taimaka ma a masana'antar nan. Ga Ishu Baba, ga Kamal Baba, suna daga cikin wanda suka koyar da kai rawa ta zamani tun time ɗin. Amma sai gashi yau Ishe Baba ma'aifiyarsa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah gafarta mata. Ka zo mai ta'aziyya? Kuma har ka zo Jos ba, ka zo ka mai ta'aziyya? Ba ka zo ba. Kamal Baba ma'aifiyarsa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah gafarta mata. Ka zo masa ta'aziyya? Na challenge ɗinka, idan da gaske ne kai kana taimako, wallahi wa'annan bin su ya fi ka taimaka musu akan kowa da suka yi zama tare da kai. Kuma a yau in na challenge ɗinka, in dai kai ɗan halak ne Adamu Zango, ka siya mota guda biyu ka raba ma Ishe Baba da Kamal Baba, hidiman da suka maka, da irin ma wulaƙancin da ka musu a rayuwa da hidiman da suka maka, amma abin da za ka watsa musu kenan. To banda nan kuma, Adamu Zango, ka fito kwanan baya ka ɗaga Alkur'ani mai girma ka ce kai baka luwaɗi kuma ba ama. Mun yadda, mun shaida, eh, ba ka yi, amma wa ya ce maka dama ka fito ka rantse? Kai zargin ka ake yi. Amma yau na challenge ɗinka, Adamu Zango, ka fito ka rantse da Alkur'ani ka ce wallahi kai baka zina, baka rushe tarbiyyar 'ya'yan mata, baka lalata su. Ka fito ka rantse. Kai Adamu Zango, na challenge ɗinka. Na dawo kanka, Horo ɗan Mama. Horo ɗan Mama, ma'aifinka ya rasu, ina miƙa ma ta'aziyya, Allah ya ji kanka, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Horo ɗan Mama, ka san ni, na san ka. Horo, ka yi zama a gidan gala a Abuja, Jabi, ɗaki biyu, kana da ɗakin ka, bacin ka wanda aka yi da langa-langa da kwali da buhu. Kai MC ne a gidan, kuma mun je gidan galan, mun je wasa tun ina harkan kaɗa-kaɗa, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Kai MC ne, kana dadiro, akwai 'yan matan da kake dadiro su kamar matan ka na suna, subhanallahi. Kai ma na challenge ɗinka, ka fito ka rantse da Allah kai baka taɓa zama a gidan gala ba. Tambaya challenge na ɗaya kenan. Horo ɗan Mama, challenge na biyu, ka rantse da Allah baka taɓa yin dadiro ba, matan da suke ciyar da kai, su baka kaya, su tufafattar da kai. Kai Horo ɗan Mama, Horo ɗan Mama, ina challenge ɗinka da kai baka taɓa yin kawalci ba. Banda nan, Horo ɗan Mama, last rabuwa na da kai shine mun je bikin Marafan namu a Nasarawan Tutu. Da muka je, kai MC a bukunkunan sun sati ɗaya kai ana, amma ɗakin mu kusa da kai wasu mata ne suka kawo mana abinci. Ya shiga da ɗaya ɗaki. Ka san da haka ina challenge ka, ka fito ka ce kai ba mazinaci ba ne, Horo. Sannan kuma Horo, a Hausa fim ɗin da kake ta ƙare maka. Kwaikwayo kake yi, kwaikwayon Ibro, ba ka da cikakken talent ɗinka na kanka. Banda nan kuma sai Daudu, sai kai kwaikwayon Daudu, kai shigan mata, kaga ka nuna ɗan Daudu ne kai. Sannan kuma ka fito ka ce wai kai kana da sana'o'i, kana da sana'a, kana ba. To man ƙala ana falaisa huwa, duk wanda ya ce shi shine, ba shi ba ne.
Sannan sana'an kuma Aminu J Town Boy zan lissafa muku. Aminu J Town Boy ɗan gwanjo ne, ya yi gwanjo, ya yi goyin, kuma kowa ya san 'yan Jos, Jos Jasawa tushen wanka. In dai ka san ɗan Jos, to ka san yana business ɗin gwanjo. Aminu J Town Boy ya yi gwanjo, ya yi goyin, daga nan ya bar ya tsinci kanshi a harkan nanaye, ya soma waƙan batsa. A harkan ma ya samu wani talent a harkan, yana kiɗa. Banda nan Aminu J Town Boy ya dawo harkan waƙoƙin siyasa, a nan ya soma haɗuwa da manyan mutane. Aminu J Town Boy, yaushe aka soma TikTok? Shekara nawa da fara TikTok? Tun kan a fara TikTok, billahi azim, Aminu J Town Boy yake da mota babba, yake da babban studio a Maraba, kowa ya sani, Harsashe Multimedia. A nan kenan. So to banda nan, yanzu kuma a yanzu presently Aminu J Town Boy yana noma, iya kiwo, kuma kowa ya sani noma da kiwo halattacciyar sana'a ne. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi kiwo kusan tsawon shekara 10 zuwa shekara 8, ya yi kiwo har aka ba shi mata. Aminu J Town Boy yana da pharmacy wanda NAFDAC sun mai rijista. Aminu J Town Boy iya siyan Sharon ya ba yara na Jos da Keke NAPEP, wasu loan, wasu kuma ana kawo mai balance. Aminu J Town Boy bai tsaya ba, iya siyan gida ya saka haya. Aminu J Town Boy iya business ɗin gida wanda yau in ka kawo gidanka zai siya ya saka riban shi, shi ma ya siyar. Ko kai ka Adamu Zango, ko kai ka kawo gidan gadon ku, Aminu J Town Boy zai siya yanzu wallahi. Kuma Aminu J Town Boy bai tsaya a nan ba, ya dawo taimako na al'umma, wanda iyayen gidan shi su ne suke ce mai, "Ka nemo mana wanda bai da ƙarfi mu tallafa mai." Aminu Tambo zai zo a yi bidiyo, a yi hoto, a zo a nuna, kuma wannan kyautan ta isa wajen mutum. Wallahi a Najeriya da ministocinmu da 'yan majalisunmu da sanatoci da yawa, wasu daga cikinsu da suna abin da Aminu J Tambo yake, wallahi da Najeriya mun ji daɗi. Sai kuma ka zo ka saka hasara. Hawa Aminu J Tambo, yalla ina yi wani roƙo a gunka, in Allah ka manta da maganar ka je ka ci gaba da aikin Allah. Ka ce za ka yi wajen wata ɗaya kana zagin Adamu Zango kuma, dan Allah ka ƙyale shi. Wannan zagi ɗayan kawai da kamai ta ishe shi. Horo ɗan mama, ka ce wai kai ba ka zagi, an koya ma tarbiya. Wallahi da an koya maka tarbiya, Horo ɗan mama, da sai kai kwana 40 baka shiga social media ba sakamakon rasuwan ma'aikinka. Baka da imani, baka da tausayi. Horo ɗan mama, kai da kana da tarbiya da baka zuwa gidan gala har ka nema ɗaki, ka nema wata dadaranka ne, wanda kai MC ne, kana fito da mata a ce wacce tafi kuɗi ta miƙe, wacce tafi kuɗi ta shafa mu wacce bata da kuɗi bula ko baƙin mai. In haka kuma an sani ka challenging ɗina wrong. Horo ɗan mama, kana fitowa kana cewa kana ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a baki, mun shaida kana ƙaunar shi a baki, amma ban da cikin zuciya. Inda kana ƙaunar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za ka shiga ɗaki ka danna yarinya ba, ba za ka dinga sana'ar Hausa fim ba, ba za ka dinga ɗaura zani kana fitowa ɗan daudu ba. Ka gane na challenging ɗinka, you understand? A Hausa fim fa gabaki ɗaya a kaso 100 wanda suke ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su fi mutum biyar ba ko shida. Duka Hausa fim, na challenging ɗinka. Ka gane? Ni ne Ahmad na Madina. Idan kuma kana musu da sana'an Aminu J Tambo, wannan kaɗan na faɗa ma daga cikin sana'o'in shi. In kana challenging, ka turo da kan tura ma da na mota ka zo, kuma ba sitting wallahi, mu je mu nuna maka ka gani ido da ido. Jahili kawai, baka san komai ba, ka zo kawai kana hasada da mutum. Yadda malamai nan da dama, malaman izala nan da ɗika shi, suna fitowa duniya suna yaba mai. Ka gane? A yanzu a wannan gwamnati ma ka faɗa wanda malamai suke yaba ma mutanen gwamnatin, amma an fito ana yaba mai. Who are you? So wallahi ƙarya kuke. Wannan bidiyo ɗaya kenan, kuma mun daina barin ku sha ruwa. Kuma na challenging ɗin ku, Adamu Zango, ka fito ba hayaniya ka ce ka rantse da Allah baka taɓa zina da ƴan matan da kake kawo su ba. Ka rantse da kuɗa kamar yadda ka ce baka taɓa luwaɗi ba. Ka fito ka rantse. Kai ma Horo, ka fito ka rantse, ka ce ka rantse ba ka kawalci, ba ka zinace zinace, ba ka daduro, ba ka taɓa yin daduro, ba ka taɓa zama a gidan gala ba. Nonsense kawai da Allah.
Sunana Alamin Isa Bellaja. Wanda suka yi zagi da wanda suka yi comment na ba daidai ba da na daidai, duk na gani, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. To ba wani abu bane ba, mu dole ba yadda za a taɓa mun yaya nan in tsaya in kyala mutum, wallahi bai kai ba. To shi Aminu J Town Boy ɗin da wasu suke support ɗin shi, shi ya mana magana tun yanzu yayi ladab, wallahi yayi ladab. In ya isa ya fito ya sake kamanta irin wannan bidiyon da ya ga yadda za mu yi da shi. Ai bai isa bane ba. In ya isa Ya fito ya sake kamanta irin wannan bidiyon da ya yi, ya sake sake shi, ya ga yadda za mu yi da shi. Wallahi tallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba. To shi yasa tun yanzu mutane su san abin da suke kan su faɗi magana, su dinga tauna ta, su dinga tauna ta kan su faɗi magana. Mu Zango yaya yake a wajena, kuma mai gida yake a wajenmu. Baya da za a taɓa mana shi. Wallahi tallahi muna nan muna dauran ƙasar nan, wallahi mu ƙyale mutum kowaye shi, kowaye shi wallahi. Aminu J Town Boy, da kai nake, da kai nake. Na san kana ji na, kuma zaka gani, kuma zaka ji wallahi.
To Aminu ne ya gina shi. Kaga wannan.
Aba malam, wai ku wannan duk wani tsotsomo baki da kuke da wani iyayi da abubuwan banza da kuke kararanto wa mutane. Tambaya ɗaya fa aka yi muku fa, tambaya ɗaya ce fa aka ce meye sana'ar shi kawai aka tambaya. Amma kowa sai faɗo. To duk wannan abin da kake lissafowa kake cewa siya yayi, siya yayi, da me ya siya? Sana'ar me yake yi siya? Da roƙo a je a kai a yi posting ɗin mutane ya nuna sunansu, a taimaka musu da kuɗinsu da haƙƙinsu, ya je yana sissiyan waɗannan. Tambaya ɗaya ce amma ta rikita ku, rasa ma yanda za ku yi. Gaba ɗaya kun sai wani harbata mati kuke, sai wata maganganu suke wannan marasa gindi ma gaba ɗaya. Banzaye kawai, ku tsaya ku san mu tambayar da muke kawai, mai tambayar ku muka meye sana'ar shi kawai, mu sana'ar shi muke so a gaya mana. Shine kawai.
Usman, Usman, Usman. Jiya na wani bidiyo a cikin zafi, amma na taking ɗin shi down, amma ina so in maka magana ne, ina so in gargaɗe ka. Shi rayuwar da gani babu komai a ciki face ruɗani kullum kullum. Eh, mun san da cewa kowa yana da wanda yake supporting, kowa yana da fan, kana da wanda kake supporting ɗin shi, amma kuma dinga daraja gemu, dinga daraja sabbi, mu dinga daraja iyaye. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, AB Kwacham ya wuce ka ɗauki yatsa ka mika mishi ka ce inda ya in Aminu ya rena wannan za ka rena wannan. AB Kwacham ɗin baban Aminu ne? AB Kwacham ba fa shi ka zo man bara ta aka ba shi, taimako yake yi ma mutane. Dan ya ba da taimako through hannun Aminu, ba ma Aminu kaɗai AB Kwacham yake ba ma taimako ya taimaka ma mutane ba. Mutane da dama wasu su dai a private ba sa zuwa su nuna ne a social media. Kowa mutane daban-daban, amma kuma ka fito kana ta wasu maganganu. Na ɗaya, baka duba darajar gemun shi ba. Na biyu, baka duba darajar taimako ma da yake ba mutane ba. Ka ɗauki tsaban wannan ka ɗauka kana mika mishi yatsa. Ni ma supporting Adam A Zango ne 100%. Ina supporting Adam A Zango, ina ɗauki Adam A Zango ya irin tun before I'm not his fan, ina faɗa kullum, daga baya ne I get to start liking him just like that and he's naturally. Kuma ni duk abin da nake so in zan so mutum dan Allah nake son shi, ba na yanka kuma ba na yanka. So duk abin da zai haɗa ku da Aminu, ka je kai da Aminu, ko kuma ka nemi wanda ya dace ko wani abokin Aminu da Aminu yake mutuntawa. Ba wai ka je ka ɗauki ba mutumin da ka san ya kai manzalin ya haife ka, saboda rashin kunya ka ɗauka kana mika masa yatsa kana cewa menene. In baka duba darajar ma taimakon da yake mutane ba, na sake repeat, zaka duba darajar gemun tsoho, zaka duba darajar girma da wasu abubuwa. Let's learn to respect ourselves. Kaga kato, kaka jibgege, ga kan luti, amma kuma da kuma hankali ina, me yasa haka ne? Kaka kuma an san guntaye suna da shegen wayo, ka gansu guntaye, ka gansu muka muka nan ga suna da shegen wayo, amma kai na rasa ya kai na kai kasance haka. So ka kama kanka. Wani mu yawancin mu da kake ganin mu nan ba kunya ne da mu ba. Na san ka gani za ka yi gwabje ni kaman duka, dan kato ne ni, ba wani ƙarfi ne da ni da duka mutum, amma ina fasa ma mutum kai da dutse, wallahi tallahi. Ina fasa ma mutum kai da dutse, ina jima mutum ciwo, ba abin da ya dame ni. Allah, I be weary, confirm one. So.